Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, a yammacin Asabar ɗin nan 2 ga watan 5 shekara ta 2026 ya halarci bukin yi wa maniyyata aikin hajjin bana shekara ta 2026 ban kwana a sansanin ma'aikatar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Gwamna Nasir Idris ya yi kira ga mahajjatan suka fito daga ƙananan hukumomin Kalgo, Bunza, Aleru da Koko Besse da su kasance masu ladabi da biyayya ga dokokin ƙasar Saudi Arabia. Haka zalika su yi wa ƙasarmu Najeriya da jihar Kebbi addu'o'i na musamman domin samun dawwammamen zaman lafiya da bunƙasar tattalin arziki. Ga dai ci gaba da jawabin mai girma gwamna Nasir Idris.
Muna yi ma mahajjatanmu godiya wayanda suka tafi tun lokacin fara wannan gwamnati har zuwa wannan bagiren, ba a samu wani mahajjaci ko namiji ko mace ba wanda ya wani abin asha a ƙasa mai tsarki. To wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kuma muna da tabbaci in Allah yarda ko bana haka za a yi, in Allah yarda. Mahajjatanmu, kowa san al'ummar jihar Kebbi mutane ne masu biyayya kuma masu bin doka da kuma oda. So ba za mu yi mamaki ba a je a dawo ba a samu kowane mahajjaci ba, saboda mun san ainihin irin mutanen da a gare mu a cikin wannan jiha. Mahajjaci ba zai biya kuɗin hadaya ba. Muna ganin wannan gwamnati, kamar da muka faɗa, gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce, kuma duk abin da za mu yi wanda zai sa al'umma mu samu sauƙi, Allah da za mu yi. Kuma ana ba ku tabbacin abin da duk kun ka gani an yi bara na ba da ɗan ihsani kamar yadda an ka saba, shi ma ba za a fasa ba in Allah yadda. Za mu tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata. Addu'o'in nan da aka saba yi, muna son da Allah a ci gaba. A yi ma shugaban ƙasa addu'a, a yi ma ƙasa addu'a. Nan Kebbi muna roƙo kuma a yi muna addu'a, kuma a yi ma jihar Kebbi addu'a. A mai da hankali a yi abin da ya kai mutum shi abin da ya kai shi. Babu abin da ya fi addu'a muhimmanci a wannan wurin.
A nasa jawabi a wajen taron, shugaban hukumar jin daɗin alhazan jihar Kebbi, Alhaji Faruk Yaro Inabo, godiya ya yi ta musamman ga mai girma gwamna Nasir Idris domin kulawa da tallafawa hukumar alhazan. Alhaji Faruk Yaro Inabo ya ci gaba da cewa.
Mai girma gwamna, kamar yadda kake gani, wannan al'ummar kace wanda Allah ya azama nauyi ka jagorance su. Akwai alhazan Koko Besse Local Government, akwai Aliero Local Government, akwai Bunza Local Government, akwai Kalgo da kuma jami'ai na wakilai na gwamnati wayanda ka ba mu dama mu sa su su bi alhazai. Wannan shine aikin hajji na huɗu da aka yi a ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. To haka maganar da muke yi, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ɗauke nauyin hadaya alhazan jihar Kebbi gaba ɗaya in Allah ya yarda. Jihar Kebbi tana cikin ɗaya daga cikin jihohi guda uku na Najeriya waɗanda za su tada jiragen su su tashi zuwa ƙasa mai tsarki bi iznillahi ta'ala.
Shi ma Amirul Hajjin bana, Alhaji Jafar Ahmad Jega, ya gabatar da nasa jawabin godiya ga gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu kamar haka.
Mu tabbatar da aikin hajjin bana na 2026. A cikin takardar da ka appointing ɗinmu, ka ce mu yi liaising da hukumar alhazai, mu tabbatar da duk agreements ɗin da suka yi tsakaninsu da Hajj Commission da kuma airline operators. Na biyu, mu tabbatar da cewa duka alhazan da suka je da sauransu an kula da su daidai da yadda ya kamata. Na uku, mu tabbatar da cewa mun ba da gwamnati shawara saboda aikin hajji na gaba. To, mun riga mun yi meeting ya kai huɗu tun da aka yi appointing ɗinmu, aka naɗa mu. Mun kuma sa membobinmu duka cikin kwamitocin duka da hukumar alhazai ta kafa.
Don mu tabbatar da cewa duk ayyukansu da za a iya kamata a yi daidai da hukumomin nan, kwamitocin nan an yi. Na uku, waɗannan members ɗin kuma mun sake meeting, duka sun yi reporting, sun ba mu feedback na duka abubuwan da aka yi, sun tabbatar da cewa shiri ya kankama, kuma ba mu cewa komai sai godiya ga hukumar alhazai da tabbatar da cewa waɗannan kwamitoci duka sun ba mu haɗin kai.
Ƙarshen rahoton kenan daga fadar gwamnatin jihar Kebbi, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.